Na haɗu da Sharif tun ina ƙarami, suke zuwa majalisi Kaduna. Tun ba mu iya zuwa kusa da inda yake, tun ba mu iya zuwa kusa da inda yake, har ya zo muna matsawa, har ya zo muna matsawa, har ya zo muna matsawa, har ya zo shi ne yake jawo mu, shi yake jawo mu ya nuna mana yadda harkar nan ta yi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Ya ce ku yi saboda Allah, ban da riya, ku kiyaye duk abin da za a ce saboda shi kuka yi ba saboda annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan postar da kuke gani wacce ta can da aka manna da kuma yawancin fastocin Sharu da jacket ɗin nan na kaset, ni nake buga. Amma abin da zai baku mamaki, shi ya koya min yadda ake yi. Wallahi ina yin printing yanzu haka, sana'a ta ce. So banda harkar yabo, har sana'a ya koya. Mun zauna da shi daga ni sai shi ƙarfe 12n dare, ya man nasihohi wanda ba zan taɓa manta da su ba, kuma su ne natijar rayuwa ta wallahi. Ya ce ka kula da iyayenka, duk abin da za ka samu a duniya ka cire rabonsu, kuma me za ka samu ka cire rabonsu a ciki. Ya ce ka kiyaye sharrin mata a cikin harkar nan, ka nisanta da su. Ya ce duk abin da za ka yi kai gaskiya. Ya ce gobe za ka buga mun poster. Na ce shi ai ban iya ba. Za a kai yadda ake ce baka iya ba. Na ce, ya ce ɗauko biro da takarda. Ya ce ka rubuta design, na rubuta. Ya ce ka rubuta separation, na rubuta. Ya ce ka rubuta impression, na rubuta. Ya ce ka rubuta paper, na rubuta. Ya ce ka rubuta dichotic, na rubuta. Da safe ce mu shiga mota. Muka shiga mota, muka je cikin gari inda ake, yadda ya nuna mu, yadda ya na rubuta, haka muka dinga bi yadda ake, sai da muka gama kaf. Ya ce to haka ake, haka za ka dinga yi. Wani kuma ya ce ya fi na amfana. Muna cikin wannan harka ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ni da ƴan uwana kaf na Najeriya da iyayenmu, ko da yake su cikin iyayenmu ne ba zan sa su ba, su sai di Malam Bashir dan Dagu, sai di Malam Bashir dan Musa, da dukkanin da su Alhaji Nasiru Abdulhamid, da dukkanin yadda yake seta ni cikin rayuwa ta duniya da ta lahira. Ya ce madihi kai ne mataimaki na ashuwarar Islam. Ina ɗan ƙarami wanda ba kowa ba, ba komai ba, sharifin da sai dai in hango shi a nesa, wanda ina ganin wani irin matsayi ne zai matsa da ni kusa da shi. Ya ce wai ni ne mataimakin shi a Najeriya, wani ya ce ya fi na amfana da sharifi. Allah ya saka wa Sharif da alkhairi. Allah ya kyautata bayansa. Allah ya albarkaci zuri'arsa. Albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Malam Bashir dan Musa, muna maka godiya. Allah ya saka da alheri. Sharif ya shaide ka a gaban wallahi. Ya ce kai masoyin annabi kuma masoyin Shehu Ibrahim ne. Ya ce duk abin da ake zargin ka da shi nan yi rashin yin magana ko wani abu, ya ce wallahi Allah ne ya halicce ka haka. Ya yi iya nazarin da zai ce haka Allah ya yi ka. Sai dai Malam Abdulhamidu, Sharif ya haɗa mu da kai mubasharatan ka sani. Malam Bashir ɗan Dago, kai ma Sharif ya haɗa mu da kai kai tsaye. Wallahi dukkan kuɗin na a Kabiru na Shu'ara'ul Islam. Shehi ya mana nasiha akan kuma yanayin mu'amalar ku da mu da ku kun gani kuna gani. Wallahi bai taɓa cewa mu zagi wani ba, bai taɓa cewa mu ci mutuncin wani ba wallahi. Idan wani ya muku haka, wala ba shi ce ya muku ba. Wani abu ne nashi na ajizanci ko kuma na ganganci. Amma mu ce mana mu girmama ku don ku aminansa ne, abokanansa ne. Sannan sai di Sharif Fatihu, idan Allah ya yi abu, Allah ya yarda da abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da abu, Allah zai sa mala'iku su yarda da abu, sannan ya sa mutane su yarda da shi. Shi wannan nadi tun fil azal aka yi shi, Illa iyaka mutane suka tabbatar da shi. Kamar yadda kowa ya san matarsa tun alamun zarri matarsa ce, amma in ba a taru an ɗaura auren ba sai ya zama wani abu daban. Saboda haka duk abin da kuka ga jama'a sun tabbatar da shi, Allah ne ya tabbatar da shi. Domin jama'a suna wakiltar Allah, suna wakiltar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu huwar Rahman, Rasulullahi huwar Rahman, at-jama'atu rahmatu. Saboda haka duka suna ɗaya ne, tajalli ne yake sauka kan tajalli. Saboda haka duk abin da aka yi a nan, ko wani abin da ka gani a rayuwa na tsari na shugabanci ko wani abu, tabbataccen abu ne tun alamar zarri. Illa iyaka mutane suna zama shaidu ne. Allah ya tabbatar da mu. Don Allah, don Annabi, sai di Malam Bashir, sai di Malam Dan Musa, sai di Malam Bashir Dan Dago, Malam Nasiru Abdulhamid da sauran ire-iren ku. Ku riƙe mu yadda Sharif ya riƙe ku riƙe mu yadda Sharif ya riƙe mu. Sharif yana zama babanmu, yana zama abokinmu, yana zama wanmu, yana zama kanin. Wallahi wallahi, saboda makarimul akhlaq. Duk yadda ka juya Sharif, na rantsi da Allah za ka same shi a daidai. Saboda haka muna roƙonku ku riƙe mu yadda ya riƙe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.